الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله عباد الله، فإن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Allah yana cewa ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Kuma kowane rai ya tsokaci ya duba abin da ya ƙaddamar ga gobansa, shine lahirarsa. Ya ce ku ji tsoron Allah, hakika Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Ji tsoron Allah a cikin wannan wata, watan tsoron Allah, domin wata ne da aka shar'anta mana ibadar da za ta kai mu ya zuwa ga tsoron Allah. Mu yawaita addu'a akan Allah ya ba mu tsoron Allah, domin yana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Allah ka ba mu raina tsoron Allahnsa, kai ne majibin, kuma ka tsarkake shi, kai ne majibincinsa, kai ne mai tsarkake shi. Daga cikin abubuwan da suke da ƙarfin alaƙa da azumi, wanda yanzu muna juma'a ta biyu ta cikinsa, muna juma'a ta biyu ta wannan wata mai albarka, wanda kusan mun raba kenan, abin da ya mana saura juma'a guda biyu a gaba gare mu kafin watan ya ƙare. Wannan rana ta haɗa falalar ranar juma'a da falalar kasancewarta cikin ɗaya daga cikin kwanakin watan Ramadan. To daga cikin abin da yake da alaƙa mai ƙarfi tsakanin na aiki wanda yake da ƙarfin alaƙa da azumi shine addu'a. Addu'a ibada ce wadda ita ce ruhin ibada, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce addu'a ita ce ibada. Kuma ya ce Allah ta'ala ya sanya addu'a ita ce unwani, ita ce abin da take nuni ga kaɗaituwar Allah da kusancinsa ga bayinsa. Allah ta'ala ya ce idan bayina suka tambaye ka a kaina, ka ce musu ni makusanci ne, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni, don haka su nemi amsa addu'o'insu, su yi imani da ni domin su samu shiriya. Alamar cewa Allah Maɗaukakin sarki kusa yake shine amsawarsa ga addu'o'i. To wannan ya nuna muhimmancin addu'a a cikin rayuwar mumini. To wannan wata na azumi wata ne wanda addu'a take da sha'ani na daban, domin hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, kowannensu yana tabbatar da cewa mai azumi yana da addu'a wadda ba a mayar da ita. Ya zo a hadisin Anas ibn Malik ya ce addu'o'i guda uku ba a raddinsu, ba a mayar da su: addu'ar mai azumi, da addu'ar uba, da addu'ar matafiyi. Hadisin Abi Huraira kuma ya zo da cewar mutum uku ba a mayar da addu'o'insu: mai azumi har sai ya yi buɗe baki, da shugaba mai adalci, da kuma wanda aka zalunta. Wanda ya yi addu'a da aka zalunce shi, Allah yana ɗaukaka ta zuwa saman girgije, sannan ya yi rantsuwa ya ce na rantse da buwayata da ɗaukakata zan taimake ki ko da bayan wani lokaci ne. Waɗannan hadisai na sannan hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ga mai azumi akwai addu'a karɓaɓɓa wadda ake amsa ta yayin da yake buɗe baki. To waɗannan hadisai sun haɗu akan tabbatar da matsayin addu'a ga mai azumi.
Hadisin Abi Huraira, in dai yana azumi har ya buɗe baki, addu'arsa mustajaba ce, wanda wannan falala ce. Sannan a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As aka ce yayin da yake buɗe baki yana da addu'a mustajaba. Wannan ƙari ne akan abin da ya zo a hadisin Abi Huraira domin nuna muhimmancin lokacin buɗe baki wajen karɓar addu'a, ba tare da ya kore abin da ke cikin hadisin Abi Huraira na kan cewa a tsawon yini ga baki ɗaya mai azumi yana da addu'a mustajaba. To wannan ya nuna mana ɗaya daga cikin wurare da lokuta da ake karɓan addu'o'inmu yayin da muke azumi har sai mun yi buɗe baki, da kuma musamman yayin da muke buɗe baki. Don haka yana da muhimmanci mu yi ma wannan ibada tanadi, mu shirya neman samun wannan kyauta daga Allah ta amsawar addu'a. Domin ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu zuwa gare su shine nuna mana lokuta da wurare da ake karɓan addu'a. Domin babu abin da yake zai kai mu ya zuwa ga tsira irin roƙon Allah, irin addu'ar mu. Ita ce kaɗai ta rage, ita ce kaɗai ta sanya Allah Maɗaukakin sarki yake damuwa da mu. Da ba don ita ba, da Allah ba zai damu da halin da muke ciki ba. Saboda haka kada mu yi wasa da wannan hali na addu'a, da wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu a cikin wannan wata mai alfarma. Mu tabbatar da sharaɗan karɓan addu'a da kuma ladubban da ya wajaba musulmi ya sifantu da su domin ya samu addu'arsa ta karɓu. Daga sharaɗin karɓan addu'a, dole a yi ta da ikhlasi, a roƙi Allah shi shi kaɗai, ba a roƙi Allah tare da waninsa ba, ba a roƙi Allah tare da waninsa ba, ko wani ruhani, ko wani mala'ika, ko wani bawan Allah salihi, a ce shi za a roƙa don ya isar da buƙatarka zuwa ga Allah. Wannan tafarkin shirka ne. Ka tafiya zuwa ga Allah gaba gaɗi, zuwa gare shi kai kai kaɗai, ba ka da shamaki tsakaninka da shi, ka roƙe shi zai amsa maka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin Suratul Baqara, ni kusa da su nake, su nemi in amsa addu'arsu. To don haka mu tsarkake zukatanmu, kada mu watsa wato damar da muke da ita ta karɓan addu'a ta hanyar yin shirka ko bin tafarkan bid'a. Daga cikin sharaɗan karɓan addu'a, mu tsarkake abin da za mu ci, mu ƙoƙarin cin halal, mu guji cin haram, mu mayar da cuta daga wanda duk muka cuce su, domin daga cikin abin da yake sanya karɓar addu'a ba ta karɓuwa, ya zamanto kana cin haƙƙin 'yan adam, ka cinye dukiyar marayu, ka cuci mutane, ka cuci al'umma, ka ɗauki dukiya ba da haƙƙi ba, ka shiga cikin mutuncin 'yan uwanka, ka ci zarafinsu, ko ka taɓa lafiyarsu ko rayukansu. To mu nemi yafiya, mu mayar da haƙƙi zuwa ga masu haƙƙi in muna so addu'a mu ta zamanto karɓaɓɓa. Mu guji addu'a da abin da yake saɓan Allah ne ko yanke zumunci. Mu guji addu'a ta hanyar ta yin ta'addanci da nuna rashin ladabi tare da Allah. Ka rinka addu'a kamar kana tambayar wani abokinka ne, bal musan wanda muke yayin da kake addu'a, ka sani kana munajati ne, kana sirri ne tare da Allah kake magana mubasharatan. Shi yasa nema ake addu'a da wato damirun khitab, Allah ina roƙonka, domin shi kake fuskanta da addu'ar. To ka san irin abin da ya wajaba ka gaya masa. Daga cikin ladubban addu'a, a rinka ƙaddamar da kyakkyawan aiki. Yayin da muke wannan ibada ta azumi, mun samu tabbatar wannan ladabi, muna cikin kyakkyawan aiki. Daga cikin ladubban ƙaddamar da yabo ga Allah, kirarin ban girma a gare shi, sannan da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka nuna. Ka yi wannan domin Allah yana yarda, yana so a yabe shi.
Babu wanda yake so a yabe shi irin Allah. Saboda haka ka kaddamar da kirarin ban girma da yabo ga Allah zai sa Allah ya so maganar da kake faɗa. Sannan kuma in kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana karɓan salati ga annabinsa daga bayinsa. Ka samu karɓuwa wajen Allah. To Allah karimi ne, ba zai karɓi salatinka ba, sannan kuma addu'ar da ka goya akan salatin ya jefar da ita, ya watsi da ita. Allah karimi ne. Saboda haka salatinmu shine zai goya addu'ar da muke yi domin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare mu. Ka kuma nace wajen addu'a. Allah yana son masu naci. Naci a wajen addu'a shine kai ta yi, kar ka daina, kai ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da matsayinsa da alkawarin da Allah ya yi masa na karɓan addu'arsa, daren da kashe gari za a yi yaƙin Badar, kwana ya yi yana addu'a, ya ɗaga hannunsa har mayafinsa yana faɗuwa ƙasa, sai Sayyidina Abubakar ya ɗauki mayafin ya lulluɓa masa, yana addu'a yana: "Allah ka cika min alkawarin da kai min, Allah ka cika min alkawarin da kai min." Haka ya kwana yana addu'a. To Allah yana son a yi masa naci wajen addu'a. Kar mu gajiya bayin Allah, mi ta naci. Wanda ya yawaita ƙwanƙwasa ƙofa, lallai za a buɗe masa. Mu yawaita ƙwanƙwasa ƙofar Allah, Allah zai buɗe mana, ya karɓe mu, ya amsa addu'o'inmu. Daga cikin ladubban, mu kyautata zato ga Allah cewa Allah mai karɓan addu'a ne. Kada mu gaggawa mu ce mun yi mun yi har yanzu ba mu sami ijaba ba, ya sanya mu ya sanya mu mu sake ko ma mu bar addu'ar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a karɓi addu'ar ɗayanku matsawar bai yi gaggawa ba. Suka ce: "Me gaggawarsa ya Rasulallah?" Ya ce: "Na yi addu'a, na yi addu'a, ba na ganin ana amsa mun," sai ya bar addu'a. Mu guji wannan. Sannan in mun yi addu'a, in mun tashi ƙare ta, mu tawassuli da sunayen Allah wanda ya dace da wannan addu'ar. Idan istighfari kai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, yana cewa: "Innaka antal Ghaffar," kai mai yawan gafara ne. Wato ka ƙare da suna na Allah wanda ya dace da wannan. In arziki ne, kai tawassuli da sunan Allah Ar-Razzaq yayin da ka gama addu'arka. In rahama kake nema, kai tawassuli da sunan Allah Ar-Rahmanur Rahim, Arhamur Rahimin, Dhur Rahma, da sauran sunaye wanda suka ƙunshi jin kan Allah. Saboda wannan shi ma yana daga cikin tawassuli, tsani wanda Allah ta'ala ya ce mu nemi tsani zuwa gare shi, wabtagu ilaihi alwasila. Mu nemi tsani zuwa ga Allah domin ya karɓi addu'o'inmu. Sannan duk da muna cikin lokaci mai alfarma, a cikin wannan lokaci mai alfarma na wannan ibada akwai kuma lokuta waɗanda suke masu ƙarin alfarma, kamar sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a wadda Allah yake karɓan addu'a a cikinta, kamar tsakanin kiran sallah da iƙama, da lokacin da liman ya hau kan mimbari ake yin za a yi sallar Juma'a har a idar da sallar Juma'a, da lokacin da ake sujada, da lokacin da aka tashi a ƙarshen dare, da bayan sallolin farilla. Duk waɗannan lokuta ne da ake karɓan addu'a. ‘Yan uwa musulmi, haƙiƙa ɗaiɗaikunmu da jama'armu da jama'o'inmu da taronmu da al'ummarmu gabaki ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna tsananin buƙatar addu'a zuwa ga Allah, kan Allah ya yaye mana halin da muke ciki, kan Allah ya laɗɗafa mana. Daga cikin abin da yake fuskantar mu akwai ‘yan uwanmu maniyyata aikin hajji. Sha'anin hajji ya tsananta, ana buƙatar tallafi daga gwamnati, daga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jiha, musamman gwamnatocin jiha, tunda ba su kowa da kowa za su yi ba, na jihar su za su yi musu. Tallafi ɗin nan yana daga cikin gatan da gwamnati take ma talaka. An janye tallafi akan man fetur saboda abu ne na yau da kullum, amma wannan tallafi akan sha'anin ibadar aikin hajji, wanda rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, in an yi tallafi wato an kyautata, kuma abu ne wanda ya dace. Imamu Ahmad ibn Hanbal Ya ce ya halatta a ɗauki dukiyar zakka a bama wanda zai yi aikin hajji. To idan an yi haka da dukiyar zakka, wadda ɗaya daga cikin dukiyoyin da ke cikin baitul mali ne, domin babu aula shi ya fi dacewa a yi da sauran dukiyar da ke cikin baitul mal domin a tallafa ma maniyyata. Don haka jihohi, gwamnatocin jihohi ya kamata su saurari wannan kira, kar ya zamanto a tarihin mulki na wannan karo da aka samu na mulkin al'umman nan a matsayin tarayya da matsayin jiha, aikin hajji ya gagari bayin Allah saboda tattalin arziki da ya karye ya fi ƙarfinsu su yi aikin hajji. Ana buƙatar tallafi ɗin nan domin a share ma musulmi hawayensu. Dududu adadin mutum 50,000 ne, mutum 95,000 ɗin ya gagara, ba za a iya ba. To 50,000 ɗin ma in ba da tallafi ba abin ba zai yiwu ba. Muna cikin tashin hankali na rashin aminci, sai garkuwa ake yi da mutane, ɗaruruwa yanzu ake yi ba ɗaiɗaiku ba, abin har ya kai daga ɗaiɗaiku ya koma ɗaruruwa. Wannan bala'i kada mu gajiya, mu dawwama cikin addu'a, mu dawwama cikin nema daga Allah kan Allah ya yaye mana. Abin ya fi ƙarfin dabararmu, ya fi ƙarfin iyawanmu, ya fi ƙarfin ƙarfinmu. Abin sai da ƙarfin abin sai ƙarfin Allah shine kaɗai zai gusar da wannan. Da halin yunwa da tsanani, duk da ƙoƙarin da bayin Allah suke na ciyarwa, Allah ya saka musu da alkhairi, amma har yanzu akwai mutane da suke fama babu abincin buɗe baki, babu na sahur, suna ɗore saboda rashi. Shi ma wannan babu wanda ke zai iya ciyarwa daga yunwa in ba Allah ba. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, shine mai ciyar da su daga yunwa mai kuma amintar da su daga tsoro. Mu yawaita addu'a akan wannan. Sannan cututtuka waɗanda suke damun mu, mu yawaita addu'a, Allah ka ba mu lafiya, ka yaye mana cututtukan mu, ka amintar da mu daga miyagun cututtuka. Mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a rana irin ta yau, ranar Juma'a, mu kuma yawaita tawassuli da wannan salatin kan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu. Mu riƙe addu'a bayan Allah, domin ɗaya daga cikin abin da zai kawo ma azuminmu tsarkaka da kyautata kenan, saboda zai kusantar da zukatanmu zuwa ga mahaliccinmu wanda muke wannan ibada domin sa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام، ووفقنا في سائر أيام رمضان لصالح الأعمال، واجعلنا فيها من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.